Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 24. Wani irin zaro ido waje Ammi ta a gigice ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bariki Batu?" Ƙwarai kuwa, bariki nake nufi. Tana zuwa tana yiwuwar iskanci, tana yi miki sa masame, kina ci kina jin daɗi. Nan da Allah ya tashi tona muku asiri, ai har ƙofar gida aka dinga zuwa da mota ana ɗaukar ta ana kai ta ga 'yan bariki ana dawowa da ita. Kuma ni gaskiya na ga wautar ki a nan, Hajiya Mulaifa. Domin Finafa kalar ta kalar manya ce, bai kamata ki bar ta a nan wurin ƙananun yara ba masu baku 'yan canji da kuma abincin kaiwa bakin salati. Saboda haka idan har kin amince, ni ki bani ita. Na san manyan hajiyoyi a Abuja, Lagos da Kaduna inda za a haɗa ta hulɗa da manyan jigajigan da suka dace da ita. Wani irin gigitaccen mari ne Ami ta sauke mata, wanda shine ya zamto cikon maganar ta ta ƙarshe. A gigice ta miƙe tsaye tare da dafe kunci tana ja baya. Ita ma Amin miƙewa ta yi tana wani irin hucin ɓacin rai, tana wani nuna ta, ta ce, "Saboda kunya ta yi miki ƙaranci Hibbatu, shine zaki tsaya kina faɗar maganganun banza ga 'yata wacce ta kasance komai ta rayuwata?" Da gudu na fito na tsaya gaban Ammi ina faɗin, "Lafiya, Ammi?" Cikin tsananin zafin rai ta shiga nuna Hibbatun tana faɗin, "Ina fa lafiya, tunda ta zo har cikin gidana tana neman yaga mani rigar mutunci na." Ƙofa na nuna mata ba tare da neman wani ba'asi ba na ce, "Fita, malama." Kallon mu ta shiga yi daga ni har Ammi tana faɗin, "Zan fita, kada ku damu." "Eh, fita, fita malama na ce miki." Na faɗa ina mai ɗaga mata murya ganin tana so ta min ta gardama mini. Bayan ta fice ne na kalli Ammi na ce, "Me wai ta faɗa miki haka ne, Ammi?" Wani tsaki ta ja tare da komawa kan tabarmar ta zauna tana faɗin, "Manta da ita can, shirmen banza ne kawai." A nan na samu wuri kusa gare ta na kwanta tare da ɗora kaina akan cinyarta na lumshe idanuna, ina jin komai na dawo min kuma. Ji nake tamkar in tashi in zazzage mata matsalata ko Allah zai sa ta sama min mafita. To amma ta yaya? Zancen yaya Ashiru in ce mata me bayan na ɗauki waya bata sani ba, sannan kuma an tarwatse wayar a ƙasa. Sannan Imran ɗin ma ta ina zan fara? In ce mata ya buge wayar a ƙasa, ya ce mini kuma wai ni zai aura? To ai wannan ma ba mai yiwuwa ba ne. Wataƙila kuma duk a gama ta mutumin nan yana shaye-shaye da alama. Haka na yi ta nuƙu-nuƙu da matsalolin zuciyata yayin da na bar wa kaina sani da rashin makamar abin yi kuma. Ko ya Jafaru da ya ce Farisa ta kawo mini waya a yau, ƙin karɓa na yi domin komai ya fice mana a kaina yau. Haka na lallaɓa washegari na tafi gidan Hajiya a matuƙar tsorace domin ban san kuma me zan je na tarar a gidan ba yau. Ganin irin yanayin da nake ciki ya sa Munira cewa kawai na kwanta a ɗaki in bar ta ta yi ayyukan kafin in samu in warware. Misalin ƙarfe 11 na safe Imran ya fito ya samu Munira a dining area tana goge-goge, kalle ta ya ce, "Munira, ina Binafa?" Ɗan jim ta yi sannan ta ce, "Ya Imran, yaushe ka dawo? Just answer my question, ina Binafa?" "Tana ɗaki." "Wane ɗakin?" "Ɗakin mu na can waje." Fitowa ya hankali ya kewayo zuwa inda su Inna Kulwa suke, ya kalli Haula ya ce, "Haulatu, ina ne ɗakin da Binafa take?" Ɗakin ta nuna masa cike da son neman ƙarin bayani akan me yasa yake neman ɗakin da Binafa take. Kallon shi suke har ya kai bakin ɗakin sannan ya tura ƙofar ya shiga. Within a second ya ƙare wa ɗakin kallo, sannan a hankali ya tako daidai inda nake kwance ya zauna a gefen katifar ya ce, "Binafa." Wani irin firgigit na yi na miƙe zaune domin muryarsa na ji ta sosai har cikin kwanyata. Ina zaro ido na kalle shi, shine kuwa zaune a gefe na. Wayyo Allah na! Can we talk a little? Ina nufin za mu iya yin magana? Cike da tsoro na fara matsawa baya a hankali ina mai jin sabon tsoronsa na ƙara dukar min zuciya. Ganin irin yanayi na sai hakan ya sanya shi miƙewa tsam ya koma jikin ƙofa ya jingina, still muna facing juna da shi. In a calm voice ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ni ba haka nake ba, kawai dai abin ya min wani iri ne a jiyan, kin gane? Saboda haka kada ki ji tsoro na, har abada ba zan iya cutar da ke ba. Abin da na sani shine ina son ki sosai, ina matuƙar ƙaunar ki, and magana ta gaskiya, I can wait long. Matuƙar dai za ki amince da ni, to bana so a ɓata lokaci.
Saboda haka zan baki dama ki yi nazari a kaina, amma kada ki ce mini a'a. Ina roƙonki, ina son ki, ina kuma so na aure ki, sai dai I won't force you idan har kika ji cewa you have no feeling on me. Ina fata za ki yafe min da abin da ya faru jiya don Allah. Ya ƙarashe maganar yana mai haɗe hannayensa tare da ɗan rusunowa da kansa kaɗan alamar roƙo, sannan daga baya ya juya ya fice. Yana fita ya ci karo da Munira da Haulatu suna tsaye a bakin ƙofa sun yi cirko-cirko, fuskar su cike da alamar tsoro. Kallon su ya hankalinsa kwance ya jinjina kai ya ce, "Ina son Binafa kuma zan aure ta insha Allahu ba da jimawa ba. So please don't misunderstood me." Daga haka ya sa kai ya tafi abinsa hankali kwance tamkar ba shi ne maganar ba. A tare suka shigo ɗakin, kowaccensu kuma na rige-rigen kawowa gare ni. Cike da tashin hankali Haula ta janyo ni tana faɗin, "Binafa, da gaske wai ya Imran ya faɗa miki son ki yake zai aure ki?" Su ne suke faɗin maganar, amma kuma jinta a bakin su ya ƙara jefa ni cikin matsanancin tashin hankali da ruɗani. Wai da gaske abin da ya faɗa musu kenan? Binafa, ni fa ina cikin tsananin ruɗani da tashin hankali. A jiya zuciya Munira ta sannan ta kalle mu ta ce, "Na ga duk wani gigice wai, ni fa ban ma ga wani abin tashin hankali a nan ba." Kallon da muka jefa mata mai alamar tambaya shi yasa ta jinjina kanta tana mai ba mu tabbaci ta ce, "Eh, saboda shi ne ya ce yana son ki, ba ke ce kika ce kina son sa ba. Sannan tabbas tun da har ya furta to lallai zai cika in dai ya Imran ne. Haula, kin manta labarin da Hairi ta ba mu yanda aka yi wurin zancen aurensa? Ai da farko Anti Laila ya so ƙanwar mijin Anti Labiba, amma tun da suka shiga raina masa hankali ya bata baya, musamman da ta ce mishi tana ganin kawai su haƙura da juna, tun daga sannan bai sake waiwayarsu ba. Bayan ya koma wurin aiki sai gashi kwatsam wata rana ya dawo da labarin Anti Ziza Hajiya ta so ya auri 'yar nan Zamfara, amma ya ce tunda har Zizar ta ƙaunace shi to fa shi bai da wata matar idan ba ita ba. Ƙarshe haka ya tabbata. To insha Allahu ko a nan ma hakan ce za ta tabbata muddin dai ba ke ce kika janye ba. Miƙewa na yi da sauri ina mai girgiza kaina domin abin da ba ma zai taɓa yiwuwa ba kenan. Hakan ya sa na baro musu ɗakin na koma can ƙarshen flowers ɗin da ke jere a layin baranda ɗin na zauna ina mai rushewa da kuka. Wannan ɗin ba abu ne mai yiwuwa ba. Na zo da sunan mai aiki sannan in nemi ruguza farin cikin masu gidan, ai hakan ba zai faru ba domin na san har abadan abada ba za su taɓa bari na ya aure ni ba saboda mun yi hannun riga ni da shi a komai na duniya. Haula kuwa kallon Munira ta jiki a sanye ta ce, "Wai ko Muni kina tunanin cewa wannan maganar da Imran yayi da gaske yake? Ni fa wallahi hankali na ya tashi sosai. Munira, kin fa san wasu masu kuɗin nan dangane da masu aiki sai a hankali." Cike da ɗan shakku Munira ta ce, "To Haula, duk da cewa bana shaidar ya Imran ɗin, amma kuma bana tunanin ya aikata wani mummunan abu akan Binafa. Ina kyautata masa zato domin duk tsayin zamana a gidan nan ko alamun maganar banza ko kallon iskanci bai taɓa yi mani ba. Ke ma kuma na san haka. Sauran masu aikinsu da suka gabata kafin mu ma haka. Saboda haka tun da hakan ta faru ina ji a jikina da gaske yake kuma insha Allahu alkhairi zai faru. To Allah Ubangiji ya ƙaddara ya kuma zaɓa mana mafi alkhairi baki ɗaya. Amin. Shi kaɗai za mu ce." Haba Haulatu ta kama tana jinjina kai alamar al'ajabi ta ce, Koya za ta kaya idan Anti Ziza da Hajiya suka dawo?" Dariya Munira ta sheƙe da ita tana kiɗa kanta ta ce, "Akwai kallo ko, tabbas akwai dambarwa. To wai ke Haula, ko dai dama Anti Ziza ta gano cewa mijin nata ya kamu da son Binafar ne? Ki duba irin abubuwan da ta dinga yi mata ɗin nan, komai cike da wulaƙanci." Cikin yarda da zancen na Munira ta gyaɗa kanta ta ce, "Tabbas kuwa biri ya yi kama da mutum, haba. Ashe ba a banza ba Anti Ziza ta dinga gallazawa rayuwar Binafa. Wallahi kuwa, yanzu dai mu bata lokaci ta yi nazari tukun, amma dai gaskiya ni ina bayan wannan maganar 100% muddin dai shi ɗin da gaske yake."
Wannan kenan. Misalin ƙarfe 3 na rana, Ashiru ne da 'yan uwansa zaune a kan tabarma, yayin da Ammi ke zaune a wurin ƙofar ɗakinta, sai babansu Jafaru shi ma zaune a gefe ɗaya. Bayan sun gama gabatar da maganar da ta kawo su ne baban siya Jafaru ya gyaran murya a hankali ya fara yi musu bayani da cewa, to alhamdulillahi mun ji dukkan abin da kuke tafe da shi, amma kuma kamar yadda muka yi muku bayani tun farko cewa ni ɗin maƙoci ne kawai, zama na mutunci ne ya haɗa mu da su tsawon shekaru 3, kuma tun da muke da su a unguwar nan babu wanda ya taɓa samun su da wani abin asha, sai dai kuma har yau babu ko mutum guda da ya taɓa zuwa nan da sunan danginsu. Ɗan ƙara gyara zamansa ya yi sannan ya ci gaba da cewa, abin da har ya sa ne wannan maganar kuwa shine shi aure ana gina shi ne akan turba ta gaskiya da kuma amana, wanda duk wani abin da zai je ya dawo duk rintsi zumuncin iyaye na nan har abada ba zai rushe ba. Sanadiyar komai an kafa shi akan gaskiya. To magana ta gaskiya ba mu san wasu dangi nasu ba kamar yadda kuka ji. Sannan ni ba zan iya shiga gaban wannan al'amari ba, amma dai akwai wan mahaifinta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya wanda a yanzu haka yana Abuja. To insha Allahu za mu tuntuɓa daga gare shi, daga nan sai ku shirya ku tafi can wurinsa idan har hakan ya yi muku. Kun ga duk yanda kuka yi da shi, magana ta ƙare, ko ba haka ba? Jinjina kai suka yi dukkansu na gamsuwa da bayaninsa, yayin da wasu daga cikinsu suka cika da shakku na wannan rayuwar da su Binafar suke kai. Bayan ya ɗan tsahirta na ɗan lokaci sannan ba daga cikin yayin sannan ɗaya daga cikin yayin Ashiru ya ce, ba matsala insha Allahu. Za mu je kuma za mu jira daga gare ku, idan ma Abuja za mu je mu same shi, wannan duk ba matsala insha Allahu. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alherinsa, amin. Mun gode sosai. Shi ma yayi Nura ya ce, alhamdulillahi, kuma mun ji daɗin faɗa mana gaskiya da kuka yi, domin ita gaskiya ita ce mutuncin ɗan adam. Hakan kuma shine daidai. Mun gode Hajiya, sai mun ji daga gare ku. Daga haka suka kakkaɓe suka tashi suka fice tare da babansu Jafaru, wanda daga nan ya koma gida. A mota yayi Kamal ya kalli Ashiru ya ce, Ashiru, ka tabbata ka ga gidan aure a wurin nan? Kada fa ka je ka jefa kanka a matsala ka dawo da ka sani wata rana. Cike da confidence ya ce, yayi Kamal, insha Allahu babu abin da zai faru. Dama ai ni na san asalin su suwaye su. Jinjina kai yaya Kamal ya ce, au, da gaske ka san asalin su? To faɗa mana muna ji. Yaya, ka gane, ni dai na san can inda suka fara zama, wanda shine gidan wan mahaifinta, daga baya suka dawo wannan ɗin. Tsaki ya ja sannan ya ce, hakan shine kake cewa ka san asalin su? Cike da magiya ya ce, ni dai don Allah ka yi haƙuri, ina son ta a haka. Binafa yarinya ce mai hankali da natsuwa, sannan ko mahaifiyarta ba ta da matsala. Girgiza kai ƙanin mahaifinsa ya yi, Alhaji Bala ya ce, ka ƙyale shi Kamalu, tunda har ya kafe ya ce ya ji ya gani, ai wannan mai sauƙi ne, mu dai za mu fitar masa da haƙƙinsa. Allah ya zaɓa masa mafi alkhairi, amin. Da amin suka amsa yayin da motar ta ɗauki shiru suka ci gaba da tafiya. Ammi kuwa suna wucewa ta fito ta shiga gidan maman Fakiha, inda ta tarar da su zaune a tsakar gida. Baba yana bata ba'asi wurin, ita ma ta samu ta zauna hankalinta a tashe ta ce, to kin ji dai yanda muka yi da su ko maman Fakiha? Jinjina kai mama ta ce, na ji komai Hajiya, yanzu me kika yanke a kai? Baba ne ya ce, ni ina ga yanzu ki kawo lambar wayar shi Alhaji Mudassiru ɗin sai in saka a wayata in kira shi in mishi bayani. Girgiza kanta ta yi ta ce, idan har kai ne za ka kira shi tabbas ba za ku kwashe lafiya ba, amma za mu shirya zuwa nan zuwa anjima da yamma sai mu je can ainihin gidan nasa mu samu Ismaila ƙanin matarsa, sai mu yi masa bayani, daga nan sai ya faɗa masa, in ya so duk yanda suka yi sai ya sanar mana. To shi kenan, Allah ya kai mu anjima lafiya. Kallon ta mama ta ce, yanzu idan har ya amince kenan za ki aura wa Ashirin ita? Jinjina kanta dai ta ce, ƙwarai kuwa maman Fakiha, Ashiru mutumin kirki ne kuma ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwarmu. Sannan akwai wani mummunan abin da ya faru jiya wanda har ya hana mini bacci. Da shi na kwana a raina yayin da zuciyata ta cika da tsoro da fargaba. Saboda haka aurar da ita a wannan gaɓar shine kwanciyar hankalina, kuma aurawa Ashiru Binafa da zan yi har abada ba zan yi da na sani ba.
Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Amin, na gode muku sosai. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Bari in je, na san yanzu tana can ta dawo. Ko da ta shigo gida ta tarar da ni kwance kan tabarma, na yi shiru tare da lumshe idanuwa na. Kallo na dai ta ce, "A'a, Binafa, kin dawo?" Tashi na yi na zauna ina mai yin ƙasa da idona na ce, "Na dawo Ammi, ina nan ma Bahrain ya wuce Islamiyya." Matsowa ta inda nake zaune ta janyo hannuna a hankali tana mai zuba min ido ta ce, "Wai me yake damun ki ne kwana biyun nan? Gaba ɗaya kin yi wata iri. Kar ki manta ni ɗin fa ni ce mahaifiyarki. Baki da wata wadda ta fi ni. Ni ce nan ƙawarki, abokiyar shawararki. Tabbas ba zazzaɓi ne yake damun ki ba. Akwai wani abu na daban, meye shi?" Ban san lokacin da na fashe da wani irin sabon kuka ba, ina mai jin wani irin sanyi na saukar mini a hankali jin yadda take neman ta ji matsalata. Tabbas dole yau zan buɗe zuciyata in faɗa mata abin da yake damuna, ko Allah zai sa ta sama min mafita. Ko kuma don Allah Ashiru ya faɗa miki yana son ki ne yasa duk kika rikice haka, Binafa? Lokaci ɗaya ne zuciyata ta yi wani irin dum ta buga jin tambayarta da ta zo mini a bazata. Wani irin rarraunan kallo na jefa mata wanda ya sa ta jinjina min kanta ta ce, "Ƙwarai na san komai, kada hakan ya ɗaga miki hankali, domin kuwa har sun zo nan yanzu ba su jima da tafiya ba da shi da 'yan uwansa wurin neman aurenki." Ammi, kuma kin amince? Eh mana. To amma me yasa? Ammi, idan kika aurar da ni wane ne zai ci gaba da kulawa da ke? Allah. Allah shine wanda zai ci gaba da kulawa da ni da dukkan al'amurana. Shine wanda ya halicce ni kuma shine wanda ya fi ni sanin abin da ya fi dacewa da ni. Kwantowa ne jikinta ina mai girgiza kaina na ce, "Ni dai ya isa Binafa. Akwai abubuwa da yawa da nake hangowa da hasashe, saboda haka aurenki da Ashiru shine kwanciyar hankalina. Duk mutumin da ya taimake ki a rayuwa a lokacin da kike cikin tsananin buƙata, muddin ya zo neman wani abu gare ki, idan har abin nan bai zama cutarwa ba, to ya kamata ki taimaka masa. Sannan kuma idan kika ga wani abu yana ƙoƙarin cutar da rayuwarsa, shi ma tabbas sai inda ƙarfinki ya ƙare wurin ganin kin ba shi kariya. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za ki yi farin ciki da wannan auren." Tashi ne na shige ɗaki na faɗa kan katifa na sake fashewa da wani irin kuka, na shiga cikin tsananin ruɗani da tashin hankali. Kafin in baro gidan Hajiya sai da su Munira suka sake bani maganganu akan Imran, har da cewa idan na aure shi Anti Labiba za ta yi matuƙar farin ciki, kuma shine tukuicin da zan bata na amsa soyayyar ƙaninta akan duk irin alherin da ta yi mini. Sannan yanzu gashi Ammi ta maimaita mini. To kenan idan har haka ne ta tabbata dukkansu suna neman sadaukarwa ta, to ta yaya? Gashi wai har yaya Ashiru da iyayensa sun zo nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, ka shiga al'amarina idan cikin tsananin duhu. Ina cikin tsananin duhu da ruɗani. Allah ka haskaka mini ka cire ni daga cikin wannan ruɗanin. Tunda suka zo ƙofar gidan Dadi ba su tarar da Uncle Ismailan ba, kamar yadda mai gadin ya faɗa musu cewa baya nan. Da magiya da komai suka samu ya kira musu shi, ya ce yana kasuwa amma yana hanyar zuwa. Sun kusa shafe awa 2 a ƙofar gidan suna jiransa sannan ya dawo. Ga mamakin Ammi sai gashi ya yi musu iso har cikin gidan nasa, ya ce su shigo ciki. Bayan sun shiga sun gaisa, Ammi ta yi masa bayani, sannan daga baya shi ma baban su Jafarin ya ɗora da nashi bayanin dalla-dalla. Jinjina kai Uncle Ismaila ya sannan ya ce, "To na ji dukkan bayanin ku, sai dai ba ni da wata magana da ta wuce in kira miki shi a waya nan a gaban ku ku ji yadda za a yi." Wayar ya ɗauko ya kira Daɗin, bayan sun gaisa ya masa bayani tiryan-tiryan kamar yadda suka masa. Bayan ya kammala daga can ɓangaren Daɗi ya ce, "Wai yanzu Mulaifa ce har ta yi tunanin aurar da Binafa? Wato ma bata tashi neman izini na ba sai yanzu da ta gama hore mata kunne, ta gama yawonta wanda take na banza, sannan za ta tunkaro ni ta ce ni ubanta ne. In ban da lalaci Binafar gaba ɗayanta ƙwaya nawa ce?" Cikin wasu zafafan hawaye ta ɗaga muryarta ta ce, "Ka ji tsoron Allah Alhaji Mudassir, yarinyar nan ta isa aure kuma ina so in aurar da ita. Don Allah ina roƙonka ka yi mini alfarma ko da ita ce ta ƙarshe a rayuwata. Kada ka ƙetace a wannan. Kada ka ƙetace ni a wannan, ka tsaya mini na aurar da ita." To.
To na ji, sai ki jira idan na yi shawara sai ki kirawo ni daga baya, idan na ji zan iya amincewa to, idan kuma ba zan iya ba shikenan, dole ki ƙyale mini yarinyata muddin dai ina da iko da ita. Daga ita har maman Bakiya da kuma baba babu wanda ya sake cewa komai har suka tattara suka koma gida. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba